Assalamu alaikum warahmatullah. Barkan ku da lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK wani hannun engineering Arewa Computer. Ina bawa masu computer engineering da masu cyber security haƙuri. Insha Allah na dawo aiki a cikin satin nan, zan gabatar musu da bidiyon su na private da kuma na normal video da muka yi insha Allah. Ko ku jira ni. Ina so in kammala wasu abubuwa da suka shafi harkar cryptocurrency. Dan so tari na gaya mutane cewar za mu shiga cryptocurrency. Kafin mu shiga cryptocurrency, ina so in koyar da su abubuwa kamar guda huɗu zuwa biyar. Na kawo harkar mining, na kuma har kawo harkar earning, na kuma kawo harkar airdrop. Bo mutane sun riga da sun iya yanzu. Yanzu abin da nake da buƙatar ka yi a nan gurin abu huɗu ne zuwa uku. Ina so ka je ka samo min voters card kamar haka. Sannan na so ka samu ATM naka na withdraw ɗin kuɗi, sannan ko kuma dollar account kamar yadda kake gani, dollar account kamar haka. So kaga kamar yadda kake gani na nuna maka wayannan abu dan, insha Allah dukan ina tare da su. Ina da bankuna da sun kai ƙwaya irin 14 ko 13 wanda na online. Wayannan da zaka je ka dinga harka online da su. Wayannan da kake gani zaka je ka yi harka online da su. Misali iya ko wayannan misali ka samu, wayannan masu isa. Yana da kyau a ce dukkan kana da harka online ya kasance duk kana da irin wayannan abubuwan. Sannan kuma ina so in gaya muku cewar a online business ba ƙarya bace ba. Idan ka lura a nan gurin ba, wayannan dollars ne, ka gani, wannan $1, wannan kuma $5, wannan kuma wannan $100, ka ganta, wannan $100, ka ganta, 100, wannan $100. So insha Allah dai za mu ci gaba da harka online business kamar yadda aka kakkarya mana kuɗin mu. Yanzu abun mamaki, kaga wannan 50 naira ne, yadda ka sani 50 naira namu na da, wannan 50 naira na Najeriya wanda yake ya ɗan yi shekaru, ma'ana wanda yake bai wuce ya ɗan haura shekara 25 zuwa 30, ya san mun kashe wannan kuɗin. Amma yau a ce wai wannan $1, wannan $1, ka ganta, ga ta $1 ga ta, amma ta haura 50 naira ɗin mu ta Najeriya. Amma a lokacin da wannan kuɗin suke yin naira ɗin nasa na da, wayannan kuɗin kana Turai zaka ji ana kwankwasa maka cewar yaya kana da naira, canja, saboda tana da daraja a duniya. Amma yau za ku ji ya dalilin da ya sa ma currency ɗin mu ya riga ya karye. Gashi a ce $1, $1, $1 ya kai 500 naira a Najeriya. So insha Allah ne kuna bibiyan mu za ku ji abun yake kasancewa, za ku ga taya abun ya yi zama haka kuma ya abun yake. Ku dai kai ku ci gaba da mana subscribing, ku yi mana sharing din bidiyo da liking, dan liking ɗinku yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Don haka ina so maku bayani mai mashimmi cewar insha Allah za mu taso da yadda za mu fita da currency ɗinmu na ƙasar mu na Najeriya insha Allah. Don haka ko ku ci gaba da bibiyan mu a kusa.